Babbar cibiyar shugabancin riƙon wucin gadi na ƙungiyar Sorifa ta masu noman shinkafa, DPRP, masu kishin ƙasa da masu ayyuka masu alaƙa da shinkafa na farin cikin gayyatar 'yan ƙungiyar maza da mata zuwa wajen babban taron da aka shirya a ranar Lahadi 28 ga watan Januwarin shekarar 2024 a nan cibiyar nazarin fasaha da ƙarfe 9 na safe. Ajandar taron su ne: za a tattauna kan matsayin ƙungiyar Sorifa da ma'anarta, sannan za a zaɓen shugabannin kwamitin gudanarwa da masu basu shawara. Bugu da ƙari, za a tattauna akan ƙa'idoji da dokokin cikin gida na ƙungiyar Sorifa. Sannan ana sanar da duk wani mamba da zai halarci babban taron na Sorifa ya kasance a cikin shiri, domin akwai takardu da kowannensu zai rattaba hannu tare da zuba hannun jari. Sannan wanda bai samu damar halartar wajen taron ba ya kasance a kan layi domin sanin abin da ke gudana kai tsaye. Abin da ake nufi da saka babban jari, wannan ya hada da sayan hannun jari na Sorifa. Daga ƙarshe, Sorifa za ta ɗauki nauyin biyan kuɗin ɗakin da za a gudanar da taron. Sauran buƙatun mambobinta da za su halarci wajen taron, to su za su ɗauki nauyin kansu da kansu.